Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da ku dai a wannan YouTube channel ɗin namu, wato Zauren Nishaɗi. Masoya masu bibiyar wannan shafi namu, kun san dai ba ma kawo muku labari na banza ko? To, bayan dai Allah ya nufe mu da sauke wancan littafi wato Rayuwar Hinaya, yau ma muna ɗauke da wani sabon littafi, wanda kuma nake fatan zai faɗakantar da ku ya nishaɗantar da ku. Ba kowane littafi ba ne face Gidan Magajiya. Gidan Magajiya littafi ne ke ɗauke da darasi kala-kala, sannan akwai ban nishaɗi da dariya. Marubuciyar dai da ta rubuta labarin Jikar Mama ita ce ma ta rubuto mana wannan littafin. Kun san dai ba ta labari banza, tana yin littattafai masu sanya nishaɗi. To ni ce dai taku har kullum Shamsiya Salihu Sharif wadda zan karanto muku wannan littafin da izinin Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Gidan Magajiya. Babi na 1. Ummu Yasmin ta fara labarin kamar haka. Ƙofar Mata da ke ƙwaryar birnin Kano. Hadari ne ya haɗo ta gabas, gari yayi wani irin duhu ga iska na kaɗawa. Amma duk da hadarin nan Magajiya ita da makarrabanta ko a jikinsu, wai an tsikari kakkausa. Suyar wainarta take yi, gefen ta Dinana ne zaune ya yi zaman dirshan a ƙasa. Sai aikin rubutu yake yi. Ture ka gasiyarta ta gyara ta juya wainarta ta dubi Dinana ta ce, "Dinana, wai lafiya tun da ka shigo gidan nan kake ta aikin rubutu? Wannan ai takardar kwamfo ce, me za ka yi da ita?" Dariya ya shege da ita ya ɗaga fefar wacce take cike tab da rubutun China ya ce, "Uwar shagalallu, wannan wasiƙa nake rubuta wa mara'ir gidan Honorable. Jiya ta yo min wasiƙa cike tab da Turanci. Kin ganta nan?" Ya ciro takarda a aljihunsa ya ci gaba da cewa, "Shi ne nake bata amsa da Chainanci. Tunda na san kaf gidan nan, in ba ke ba ba mai iya fassara min wannan Turancin. Ke ma wallahi wannan Turancin yayi miki tsauri." Baki ɗayansu suka saka dariya banda Magajiya da ta haɗa rai. Sai banka wa Dina na harara take ta ce, "Dinana, fitar min daga gidan nan. Tunda abin naka rashin mutunci ne, ina ma laifin ka tsaya iyakanka. Sai ka haɗo har da ni?" Abin juya waina ya ɗauka ya kwashe mata ganin tana shirin ƙonewa ya ce, "To ‘yar hau, kina masifa waina tana ƙoƙarin ƙonewa." Fakar idanuwanta ya iya zukure gefe kana ƙasa-ƙasa ya ce, "'Yar masara, ina tare da ke kullum hayaƙi na baɗe ni, ko rabin fefe ba za ki iya bani ba. To wallahi bara na ci ta haram." A haye caras wani ɗan Daudi ya shigo yana wata iriyar rausaya. Da sauri Kawo Bulama ya fito da hannu ya nuna mai hanya ya ce, "Maza maza koma inda ka fito, wallahi ba zan yarda da wannan iskancin a gidan nan ba." Rataye jakarsa ya kama haɓaye wani irin fari da idanuwansa ya ce, "Kawowa kake ma? Wallahi ka iya bakinka. Gurin Magajiya nake zuwa ba gurinka ba. Cin arziki ya kawo ni ato." Da sauri yayo kansa matsawa ya ce, "A'uzu billahi, me zan gani? Shi yasa masifu suka yi mana yawa, ina mace kana ƙoƙarin taɓa ni? Inna lillahi Magajiya!" Sororo Kawo Bulama yayi, Magajiya ce ta taso ta gyara ɗaurin zanenta da ta ɗaura akan doguwar riga. Saboda aikin wainar da take yi, gyara rigar ta yi sai taunar cingam take yi. Kwai ta saki ya bada wani sautu tush. "Ke Rabu, babu ruwanki, wannan fa kawuna ne. Kai kawo babu ruwanka da Rabi. Ciniki ta zo ta yi min a unguwan nan, ba da akwai masu waina ba, amma ta tsallake ko ina ta zo guna. Gaskiya kawo, ka dinga jan girman ka wallahi. Kullum sai ka yi faɗa da waɗanda suke zuwa gona." Zani Rabi ya bankaɗe ya ce, "A to faɗa mai, kullum yana mana kallon hadarin kaji." Gurin wasu 'yan mata da ke kan tabarma suna hura taba suna caca ya zauna yana taunar cingam. Babbar rigarsa ya gyara ya ce, "To, na ce ba, dan Allah zan samu wannan wainar? Sai ki ci gaba da lissafi duk ranar da muka koma Maiduguri, lokacin da komai ya lafa sai in biya ki, kin ji? Akwai huluna na da na saka, mantawa ne ban ɗauko su ba lokacin da muka taho gudun hijira garin nan. In dai muka koma zan siyar in baki kuɗin ki." Da sauri ta kalle sa, "Kawu." "Na'am, Magajiya, ‘ya'yan Allah ya shirya." "Kawu, kawu." Hularsa ya gyara kamar an kifa lotsatsiyar tasa kana ya ce, "Magajiyar karuwa, ina jinki." Cikin Hausar ta mara fita ta ce, "Wallahi kawu." Ai kafin ta karasa ya ce, "Haba ‘yar gidan Fadimatu, dan Allah taimaka min. Kai dai wallahi malam Allah ya shirye ka. Me za ka da abin da ya fito daga hannun ‘yan daudi da karuwai da ‘yan sani?" Wata mata ce ta fito tana masifa tana faɗar hakan. Jin danshin wuƙa ta a wuyanta. Juyawa za ta yi ta gawa ya sa mata wuƙa ta ji an ce, "Kina juyawa sai na burma miki wuƙan nan a hanci ta wuce ta makoshinki." Magajiyar kike faɗawa haka? Yana wani cije baki alamar riƙaƙƙen ɗan daba ne. Wata uwar buɗa Magajiya ta saki ta ce, "Manjagara, sauke wuƙan nan, wallahi na san in har ina tare da ku bani da sauran damuwa." Maza sauke ta, kallon ta ya ce, "Wallahi Magajiya da kin bani da ‘yar hau wallahi in ci kutumar ubanta la'ada waje yasin. Manjagara, na ce ka sauke ta ko?" Sauke ta yayi ta ce, "Inna, gobe ma in halinki ne ki ƙara." Tana faɗar hakan ta koma ta zauna.
Kawu Bulama da yake tsaye ransa wani irin takaici ne ya kama shi. Dama Magajiya ce ta ɓata ba ‘'yar uwarsa ba, da ya huta da wannan tashin hankalin da Magajiya ke sa shi kullum. Ba shi da nutsuwa, ‘yan iska fal a gida. Wannan gidan shine gida na 12 da suka kama. Dan ma ita ke biyan kuɗin, kowanne gida kuɗinsu baya ƙarewa ake tashin su, duk saboda Magajiya. Wata mai kama da kilaki ce ta shigo ta saki uwar buɗa ta ce, "Kaga magajiyar 'ya'yan haram, an buga da ke an barki, maƙiyanki fadawanki, kin ci dubu sai ceto, wallahi zamani ce ke dole a tafi da ke." Kai ta dinga rausayawa, Dinana ne ya carab ya ce, "Gama kirarin ki sai kin biya zaki ci waina, ato, ba ma ba da bashi." Mayafinta ta aza a kafaɗa ta ce, "To mai matacciyar zuciya, ka zauna a katarar mace sai dai ta ci ta rage maka ko?" Dariya ya saki ya ce, "Ai arziki ne, wani ya ga in yayi zai ci riba sai dai ya ƙare a hisba. Jin bashin ki yayi yawa." Wani kallo ta yi mai ta ce, Wato rashin mutuncin naka har ya kai haka ko? Ka dube ni na yi maka kama da wacce za ta ci bashi? Ne ba wallahi." Tashi ya ce, "To tsohuwar kilaki, wa ya faɗa miki yanzu ana yayin irin ku? Ki bari masu jini a jika su yi irin su Saudat mai idan nera." Tashi Saudat ta yi tana wata irin rausaya ta juya ƙugu ta shiga yi Madina na liƙi ta ce, "Yanzu duniyar balaja umu take yayi, wallahi ba wata tsohuwa ba." Ai kafin ka ce mai faɗa ya kaure an shiga bawa hammata iska. Botiki Rabi ya ɗauka yana rawa yana cewa, "Ku casu banban ku casu, ku casu babu mai raba ku a zamanin nan na yanzu." Cikin ƙunar rai Magajiya ta ce, "Na shiga uku, so kuke wannan gidan ma a kore ni? To wallahi ba zan lamunci wannan iskancin ba. Kai Rabi'u, ga hanya nan ka koma inda ka fito. Ke Saudat zo ki fita." Salam a Rabi'u Gatsal, ya yake nema ki sa ni jansin Rijalu, gaskiya baki min adalci ba. Kawu Bulama da ke gefe zaraf ya ce, "Ai wallahi ina gab da kai ka hisba, dama irin ku suke kamawa." A giriri ya saki buɗa ya buga cinya ya ce, "Yanzu in ka ɗebe mu ya za ku yi ko maza, ai wallahi maza sai da nisa'u." Sakar baki Kawu Bulama ya ce, "Ina neman tsari da wannan bakar ƙaddarar ni da auren jansi na." Har da kafa ya gyara ɗaurin kansa ya ce, "To menene a cikin wannan abu na hedikwata? Kana da babba ina da socket." Rabi'u, Magajiya ta faɗa da ƙarfi ta ce, "Wallahi na gaji da iskancin da kuke min." Ya rufe hannuwa ya ce, "Allah ya baki haƙuri na yi nan." Ya nemi guri ya zauna, Sau da neman guri ta ita ma ta zauna. Ganin sun daina faɗan ta koma ta zauna. Ido huɗu tai da Dinana ya zage sai ci mata waina yake yi. Karkata ɗauri tai ta ce, "Wallahi ka gama ci ka biya ni kuɗina. Ko fuskata ba za ta yi ciwo ba." Ta koma ta zauna. Zare idanuwa ya fara yi domin ko kwabo ba shi da ita. Dariya Hindu ta saki ta ce, "Alhamdulillah mu da ake wa kallon hadarin kaza za mu iya ci da kanmu ai. Nawa ne kuɗin wainar da ya ci miki?" cewar Sauda. Ba tare da Magajiya ta dube ta ba ta ce, "500." Zaro kuɗin ta ce, "Dina na wajena, zo ka amsa." Au, kai zuwa za ka amsa? Ko da yake zuciyar ta mutu ai. Hindu ta faɗi hakan tana sheƙewa da dariya. Bai ce mata ƙala ba ya shige ya amsa, to ‘yar bala'i.
Gashi nan, kin so ki kunyata ni ina tare da ke ana ce min me yi wa mace aiki. Fiskewa Magajiya ta yi ta tura mai ragowar ta ci gaba da yin wainarta. Asokoro, Bila Toscano Restaurant, Plot 37 off Ghana Street. Tishu ta yaga ta goge gefe da gefen bakinta ta ce, "Zi, kin tabbata AK yana zuwa gun nan?" Ɗagowa ta ta janye glass ɗin fuskar ta ta ajiye wayarta akan tebul ta ce, "Ni da na gan shi ido da ido? Kin san dai fuskarsa ba ɓoyayya ba ce, musamman wanda yake social media." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Allah isa yau ya zo, ita ce damata ta ƙarshe, gobe zan bar Abuja na koma Sokoto." Wasu samari ne su biyu suka shigo cikin restaurant ɗin, sanye da riga blue da wando baki, a jikin rigar an rubuta AK Sardauna Construction Company. Da sauri wannan matashiyar ta tashi, sanye take da fitted gown. Ta ɗan yafa mayafi shantali a kafaɗarta. Sai taunar cingam take kafin ta isa gare su tuni sun shiga wani guri. Cikin sauri ta dubi Zi ta ce, "Zi, waɗannan daga gani ma'aikatansa ne, ko za mu samu wani information a kansa? Mu je mu gansu." Girgiza kai Zi ta yi ta riƙo hannunta ta ce, "Wallahi Nabila karki gigin zuwa gurinsu. Kin san wane ne kuwa AK Sardauna? A yanzu shine shugaban hukumar DSS fa. Ni wallahi ban san me isa kika zo neman sa ba. Kar ki jaza min gidan da na zo cin arziki su kore ni." Kallanta ta ce, "Ke, wallahi kin fiye tsoro. Wataƙila ma ki ga yana da sauƙin kai." Dariya Zi ta saki ta ce, Haba ƙawata, mutum ka masa ki yi tunanin zaki same su cikin sauƙi, canza wannan tunanin." Takardar bill ɗin abin da suka ci aka ajiye musu, saurin zaro idanuwa Nabila ta ce, "Zi, wannan ɗan abin da muka ci shine 12,000 kowanne?" Da sauri ta ɗauki jadawalin sunayen abubuwan da suka ci, farin gani ta yi. Grilling chicken with roasted vegetable, ₦12,000, cewa ta yi. "Wallahi haka yake, ni da ke 24,000."
Gumi ne ya shiga tsatsafo mata ta ko'ina. 20,000 ne a jakarta, kuɗin da take saka ran da su za ta tafi gida. Zai ce ta yi ƙarfin halin cewa, bara in kira Excellency ɗan gwamna ko zai biya mana. Dan ni wallahi bani da kofi cika. Jikinta ya yi sanyi, ta ja kujera ta zauna, fake life ba ta yi ba. Wayarta ce ta yi ƙara, da ƙyar take iya ɗaga hannunta ta ɗauki wayar. Bidiyon da ta saka a TikTok mutane suna ta yi mata liking. Cikin contact ɗinta ta shiga, neman lambar ɗan gwamna ta yi ta yi, cikin sa'a ta same ta. Bugu ɗaya ta yi mishi ya ɗauka, kashe muryarta ta yi ta ce, "Hello baby, wallahi ina yin missing ɗinka." Da sauri ya duro daga kan matacciyar katifarsa ya ce, "Allah ko baby na?" "Wallahi baby, kana ina?" Dan jim ya kana ya ce, "Ina garden, wallahi na fita shan iska." "Ok, dan Allah ko zaka zo Bila Toscana Restaurant?" Zaro idanuwa ya, me zai kawo shi gurin masu faɗa a ji? Yana Kaduna, me zai kawo shi Abuja? Bai san kowa ba. Amma sai maze ya ce mata, "Ok, ɗazu daddy na ya min magana zan raka shi wani guri. Wallahi da na zo, kin san tunda muka haɗu da ke a TikTok wallahi na jikin yi min." "Ok, na gode," ta faɗa a sanye ta kashe wayar. Ta dubi Nabila ta ce, "Nabila, ba abin yi fa. Garan da na haɗu da shi jiya a TikTok ya ce min shi ɗan Abuja ne, a Maitama yake, ki nemo wata mafitar." Suna haka sai ga waɗannan samarin sun fito hannunsu riƙe da ledoji. An rubuta sunan restaurant ɗin, da sauri Samir ya tsaya ya ce, "Manaja, bara na koma ciki, na manta Nabila sakatariya ta bani sautin ice cream." Dabara ce ta faɗo wa Nabila, da sauri ta tashi. Da sauri zai ta riƙo ta ƙasa-ƙasa ta ce, "Nabila, me kike shirin yi?" Hannunta ta bige ta ce, "Kina da wata mafitar ne? Ni wallahi 20,000 ce a cikin account ɗina, kuma da ita zan koma gida." Tagumi zai ta ce, "Nabila, wataƙila ma wasu sun san fuskokinmu. Kina ganin wannan ba zubewar mutunci ba ne kamar mu celebrity muna neman taimako? Ki yi tunani." Kai Nabila ta shiga girgiza mata ta ce, "Zi, ba mu da wata mafita sama da wannan. Kina ganin waɗannan jajayen fatar sun san haƙuri ko sun san babu?" Zai ce ta dafa kanta da yake sara mata ta ce, "Allah ya fitar da mu." Banza ta yi mata, mayafinta ta gyara, cikin sa'a kuwa sai gasu sun fito ta ce, "Assalamu alaikum." Aiman da yake daddanna waya ya amsa, fuskan nan babu walwala, domin ya tsani mata marasa kamun kai, daga ganin su ba sai an faɗa maka su wane ne su ba. Cije labbanta na ƙasa ta cikin takaicin halin da AK ya sa ta ciki. Kana ta ce, "Dan Allah bayan Allah, taimako nake nema." Da sauri ya ɗago ya ƙare mata kallo, a nan gurin ake neman taimako ta Allah mai iko, haka ya raya a zuciyarsa ya ce, "Allah isa zan iya. Kaga mu ba 'yan garin nan ba ne, mun manta jakanmu a tasi, kuma ita ce jakar kuɗinmu, sai da muka gama cin abincin sannan muka ga babu jakar. Gashi ba mu riƙe nambar mai tasi ɗin ba." "Ok, nawa ne?" Hamdala ta ce, 24,000 ne. Juyawa ya ba tare da yayi magana ba. Gani ta yana nuno wa baturen ɗan ƙasar Italiya su, ATM card ɗinsa ya bayar aka cire kuɗin. Da sauri ta bi shi za ta yi mai godiya, suka shiga mota suka tayar. Tsaki ta ja ta koma ta ce, "Saki ta so mu tafi ɗan ba ƙara ba." Dariya zai ta saki ta ce, "Haba Nabila Sokoto, goma mu dawo, wallahi sun iya girki. Ke kin ji kuwa kazan nan? Ji ne kunne na ma kamar ya cire." Dariya ta saki ta rataye jakarta ta ce, "Da ma sun kira mana security da kin yi bayani a bayan kanta wallahi." Ita ma dariya ta ta rataye jakarta, daman bata fito da mayafi ba, suka fito titi. Zai ce ta ce, "Nabila Sakwato, yanzu ina muka nufa?" Dan jim tai sannan ta ce, "Ni ma wallahi ban sani ba." "Kenan kin haƙura da neman sa?" Da sauri ta kalli Zai ta ce, "Zai, gida zan koma, wallahi na gaji kuma sai na dawo. Yanzu mu je gidan da kike zaune, gobe sai in tafi." Da sauri Zai ta dafa ƙirjinta ta ce, "Yar Sakkwata, rufa min asiri, a ɗosane nake a gidan nan wallahi. Daman zaman dole nake, in ina cikin gidan zan ɗan samu mai ɗan danshi danshi yayi zaton gidan ubana ne ya biyo ni ya aure ni." Dafa kafaɗar Zee Nabila ta ce, Allah ya taimaka." "Amin, in har zuciyarki kika faɗa." Dukan wasa ta kai mata ta goce tana dariya. Tarar mai NAPEP suka yi suka shiga ba tare da sun yi ciniki ba. Hotel ɗin da Nabila ta sauka nan suka kai ta suka ajiye ta. 2,000 ta zaro ta bawa Zee ta bashi. Sallama suka yi inda ya ƙara gaba da Zee ɗin. Har ƙofar gida ya kai ta, sauka ta ta ciro kuɗin da Nabila ta bata ta bashi. Cire facing cap ɗinsa yana mata wani irin kallon up and down ya ce, "Wannan me kika bani ne?" Da sauri ta kalli kuɗin ta ce, "Kuɗi mana." Fitowa ya ce, "Tun daga Bila na ɗauko ina ta yawo da ku ban ɗauki kowa ba, don haka kuɗin ku 5,000 ne." "Kai, ka ga malam, in rashin mutunci kake ji da shi wallahi ka samu daidai da kai. Kai wanne irin ɓarawo ne, tafiyar nawa muka yi da har zaka ce haka? Wallahi in baki shiru ba zan zube miki kwandon rashin mutunci. Ke, ni rayuwar Agege ne ƙarƙashin gada." Wani kallon tara saura kwata ta mai ta ce, "Au Allah ɗan tasha, to na fi ka tashanci. Wallahi ko kallo na kai ƙasar ruwa ba sa'an kwando ba ne. Ke wace irin dabba ce?" Ai bai ƙarasa ba ta zabga mai mari.
Wayar hannunta ya warta ya shige a daidaita sahunsa, ga unguwar shiru babu kowa ballanta ne ta nemi ɗauki. Gumi ne ya shiga yanko mata ta ko'ina, wannan wani irin bala'i ne. Wayan Nihila ce ta ɗauka, gashi kuma bata sani ba. Kasa zaune ta kasa tsaye tai, yau ta tabbata in har Nihila ta gane ita ce ta ɗaukan mata waya, ta tabbata yau kwanan ƙauye za ta yi ba tare da burinta ya cika ba. Magajiya kuwa ƙarfe 3 ta tashi daga suyar waina. Gyara gurin ta fara yi tana ‘'yan waƙe-waƙenta. Rabi tana zaune suna buga caca. Gamawa ta ta ajiye tsintsiyar hannunta ta saki miƙa ta ce, "'Yar faki-faki babu yawa sai lada, bara in zo in yi sallah." Kawu Bulama da yake zaune yana jiran tsammani ya ce, "Yanzu Magajiya sai yanzu zaki sallah? 3:30 har ta gota?" Har ta shiga bayi ta fito ta ce, "Kawu, gwara ni ina da niyyar yin sallah. Allah ya gani ‘'yan ciniki ne suka yi min yawa ban samu damar yi ba. Waɗancan fa ka gansu ba su da niyyar yi, a dinga kyautata wa ɗan adam zato don Allah." Tana kaiwa nan ta shige bayi a haye ras, shi ciki babu farin jini cewar Rabi. Saudat mai idan cin naira, ai gwara wanda yake faɗakar da mutane akan su bi Ubangiji, akan wanda yake saɓa mai yana namiji yana mai da kansa mace. Wallahi yana nan zan kira 'yan hisba su kwashe duk wani mai baɗala a gidan nan, kowa ma ya huta. Don masu sauraro, aka ce laifin daɗi ƙarewa. Duka-duka a nan za mu dakata. Muna fata dai wannan littafi na Gidan Magajiya zai sa ku nishaɗi kamar yadda muka saba kawo muku littattafai. Mu dai fatan mu a koda yaushe ku ci gaba da yi mana wato subscribe, ku danna alamar ƙararrawa. Sannan ku ta suburbuɗo mana ruwan comment, liking, sharing. Hakan shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Ni ce dai taku kamar kullum Shamsiya Salihu Sharif nake cewa saduwar alkhairi.